Haka ya rera wa matarsa waƙa. An gane magana da kyau ko? Ke mataran kawai sai ki rera wa mijinki waƙa, ko mijinki ya rera miki waƙa. Ki ɗauki sunansa sai ki narka shi cikin waƙa, sai ki buga masa waya kawai, yana ɗagawa kawai sai ki falle da waƙa kawai. Allah, haka ake yi. Dama fa waƙa ko ta halatta shine waƙar da ba menene, babu kiɗan. Yanzu ko waƙar 'yan Hausan nan, in za ki cire kiɗan ki yi zallar waƙar da maganganun waɗanda babu wannan batsar a ciki, wallahi ba matsala ba ce. Amma da kiɗan da batsa da shirkar da ake sakawa shine kwanakin ba a lakcar da na yi akan illar zina, mun yi magana akan ɓangaren waƙar da Allah ya haramta, sai wasu shashaku gaurakai wanda ba su san menene muke magana akai ba suka dinga raddi da maganganu akan face ɗinmu cewa mun ce kaza, mun ce kaza, mun ce kaza. Ai da kun bari lakcar bata ƙare ba, akwai ta biyunta. Za mu zo mu magana akan fannin waƙar da ya halatta. Ai ga manzon Allah yana da mawaƙi, mawaƙa ma. Mawaƙa ga Hassan bin Sabit, ga Abdullahi bin Rawaha, duk mawaƙan manzon Allah ne. Mawaƙan manzon Allah ne. An gane magana da kyau ko? Yana cewa wa akrim minka lam tara ainu qattu wa ajmalu minka lam talidin nisa'u. Yace khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Haka Hassanu bin Sabit yake ainihin wato ya ce ido na bai taba ganin mutum mai karamci da daraja kamar ka ba ya kai Annabi Muhammadu. Yace kuma uwa bata taɓa babu laifi ki dan rera ta, ki dan rera wa mijinki, mijinki ya ɗan rera miki. Soyayya ruwan zuma ce, in ka sha ka ba masoyi, in dai da ke a gefe na ba zan ki ra'a ba.